أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عدنا والعودة أحمد. نعم. To mun tsaya inda Sheikh Bakar Abu Zaid, Allah ji kanshi, aka nuna mana ya karatu gun manyan malaman nan, daga ciki hadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, wato mutumin yankin Shanqit, ana kiransu Shanaqita, yanki ne a ainihin Mauritania. Shekaru kamar 4 na tafi wani taro na duniya a Nouakchott, Mauritania. Na yi sha'awar ina ma in samu zuwa yankin Shanqit, wannan yankin, ko da dai kasan ma gaba ɗaya ana kiransu ma Shanaqita. To mutane ne Allah ya musu baiwa ta ɓangaren hadda, har an ce daga cikin sirrin da suke da shi wajen haddace ilimi, lokacin asubahi. Asubahi yayi, sukan dage abin da suke da shi na karatu su yi ta maimaitawa. Daga yaro ɗan ƙarami ɗan Shanqit, ka ji hadda ƙur'ani kamar ruwa. Har wani ma ke gaya min ana samun matansu a wasu yankuna, kaga gorin da za ta yi wa mace ke da Allah ya mana shiru, ɗanki shekaransa 10 bai haddace ƙur'ani ba tukun, ke kina da bakin magana ne? Gorin kenan, ba gorin gwal ko yari ko warwaro ko kwandage ba ne. Allah waskuti ana ya balaga ashir la yahfazu kitab Allah. Ita an gama da ita kenan. Kai jama'a, to wannan mutum daga wannan yanki ya fito. Ci gaba.
وفى دروسه فيه في عصر رمضان.
Na?
وفى دروسه فيه. نعم.
Ci gaba.
وفى دروسه فيه في عصر رمضان وفي منزله، وقرأ عليه بعض تفسيره لأضواء البيان، والجزء الأول من آداب البحث والمناظرة، ومواضيع من المذكرة في أصول الفقه، وعلم النسب في كتاب ابن عبد البر القصد والأمم في أنساب العرب والعجم، ونبذ سواها.
Har yau da cikin karatukan da Bakar Abu Zaid ya yi rahimahullahu ta'ala, an gane ko, ya ce waffa durusahu fi asr Ramadan, bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen halattan darussukan Imamu Shanqiti musamman a watan Ramadan, ba a masallaci ba, wa fi manzilihi, har ma a gidansa. Wa qara alaihi ba'd tafsirihi Adwa'ul Bayan. Kun san akwai tafsiri Adwa'ul Bayan ko? Eh, muhimmin tafsiri ne. To ya karanta wannan a gaban shi. Muhimmi ne wanda ya littafi kai karatu a gaban shi, don ya fi ka sanin sirrin littafin. Misali, wal juz'a al awwal, da juz'i na farko na littafin nan Adabul Bahth wal Munazara, yanda ake binciken ilimi, yanda kuma ake tattauna. Munazara ake ce, ba cewa muqabala. Dan ce ai an yi muqabala, ai muqabala ka gan na ganka. Tattaunawa ta ilimi, ina gaskiya take, ci ake munazara ba muqabala ba. Misali fa, wal umama fi ansabil arabi wal haka ne la wa mawadi'a, ya kuma karanta wasu bangarori na littafin al-Mudhakkira fi usul al-fiqh, ya kuma karanta ilman nasab, ilimin da ke magana kan tsatso da salsalan mutane, na littafin Ibn Abdulbarr Namiri mai suna Al-Qasad wal Umam fi ansabil arabi wal ajam, wa nabadha siwaha. Sauran kuma ya bar su kawai, ya wadatu da waɗannan. Na'am.
وقد أثر فيه الشيخ رحمه الله تأثيرا بالغا، وهو الذي حبب إليه النظر في لسان العرب وأصول اللغة العربية اللغة العربية، حتى صار لها التأثير الظاهر عليه في أسلوبه وبيانه.
وأصول
وبالجملة فقد كان مختصا به وتخرج على يديه.
وقد أثر فيه الشيخ حقيقة، wannan malamin gaskiya ya yi masa tasiri. Wani malamin? Na'am, Shanqiti.
Domin shi ya zo daga baya ai. Kenan ya karatu gun Bin Baz, amma wanda ya fi tasirantuwa da shi a Shanqiti shine athara fi ko sai ce ta'athiran baligha, kai tasiri mai isa matuƙa. Wa huwa alladhi ash-Shanqiti shine wanda ma habbaba ilayhi an-nazar fi lisan al-arab, ya cusa masa son yawan bincike akan harshen Larabci. Wani Bakar, ka koyi Larabci mana, ka kware a ciki mana, domin shine silar sanin Qur'ani, shine habbaba ilayhi kenan. Wa usul lughal arabiyya, ya cusa masa son sanin fundamentals na harshen Larabci. Dole ka san nahwu, dole ka san balaga, ka san kaza kaza kaza. Yace to shi ya fara cusa masa wannan, hatta sara laha ta'thir al-zahir alayhi fi uslubi. Duk mai karanta littattafan Bakar Abu Zaid zai san kai, mutumin nan ya ci Larabci akalaha akalan lamma, Arabiya sosai. To shi ya ce dalilin Shankiti ya sa ya tasir da Larabci, saboda shi yasa kana buƙatar malami da zai ringa maka allura, tashi malam, yi ƙoƙari kar kai bacci, kana buƙatar wannan. Wa bayani da bayaninsa. Wa bil jumla, kaga a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice, faqad kana mukhtassan bihi. Bakar Abu Zaid ya kasance mukhtassan bihi, ya zama specialist bihi da wannan malami. Waye? Madalla, shine mukhtassan. Ai akwai mutumin da zaka ce in dai kuna son labarin wani to ku tambayi wani. Akan ce wani kana a'laman nas bi Shafi'i, wani ala bi hadith ahl Madina misali, araftum? To in kana maganan waɗanda suke da specialism kan wato Shankiti, to Dr. Bakar Abu na cikin su. Ɗaya kenan. Na biyu, wa takharraja ala yadayhi. Kalmar takharraja, he was his graduate. An muke cewa ya takharruji, he has graduated, ai kalma ce ba kuwa. To a wurinsa ya yi takharruji. To kaga wannan yabo ne babba ƙwarai da gaske. Na'am.
إجازته العلمية. كان مغرما بتحصيل الإجازات كان مغرما بتحصيل الإجازات العلمية في كتب السنة، وله ثبت في هذا.
Kana mughraman.
وقد تخرج من كلية الشريعة عام 808 بعد 1300 هجرية منتسبا، وكان تربيته وكان ترتيبه الأول من بين الخريجين.
Tartibuhu. Madalla. To daga nan kuma sai ijaza. Me ake cewa ijaza ne? Ijaza shine malami ce ni na yarda na baka ijaza, approval, littafi ka ni na karantar da kai, ni kuma daga malamina, shi kuma daga malaminsa, shi kuma har sai sun kai ga manzon Allah. Kwanaki a harami a Madina sai na ga wato an yi halka na ijaza. Yara ne ƙanana mahaddata Ƙur'ani, za ga malami ya zauna a jikin jigon masallaci, mahaddaci yana karatu. Sai suka ce ai wannan ɓangaren ijaza ne, zai kawo Ƙur'ani daga farko har ƙarshe. To sai mana ce na baka ijaza, ba wai kwali na jami'a, da ijazan nan ne za ka iya karatu ko ina a duniya ka samu ijaza. Har suka faɗi cikin malamai a jami'a waɗanda ijaza suke da sauƙin samu, wanda kuma ke da wahala. Ko mu a nan gida ana iya baka ijaza misali akan hadda ko abin da ka ƙware a fagen. To shi Bakar Abu Zaid, Allah ya rahamshe shi, ya ce kana mughraman, ya kasance mughraman, yana ɗaukantuwa. He was fond of mughraman, yana da matuƙar soyayyar ya ga ya tara ijaza ta malamai. A ce malam ya bashi recommendation, ba wai kwali ko mughraman, yana da ɗaukantuwa a cina da ijaza irin ta ilimi akan me? Fi kutubus sunna. A ce ya karanta Bukhari, malam ya bashi ijaza. Ya karanta Sahihu Muslim, an bashi ijaza. Sunan Abi Dawud, an bashi ijaza. Sunan wa haka ba. To yana da wannan halin. Walahu thabtun fi hadha, kuma yana da dahir akan haka. Thabt, yana da kafa da ta dage akan haka, yana da dahir akan haka. To bayan ya gaya maka wannan, sai kuma yake so ya gaya maka a wace shekara ma ya fito daga Faculty of Sharia.
Waqad takharraja, ya kammala karatunsa min kulliyati shari'a, daga wato Faculty of Islamic Law a shekara ta 1388. Idan a baya mun ce da 82, kun gano mana 62, to kenan a shekara kenan yanzu 1960 turka shi. To kaji shekaran da ya kare university, da yawa ba su zo duniya ba ko? To a lokacin da ya kare, an riga an kare ma karatu. Su da wuri suke yi. Kar ka bari cefane ya rikita ma ƙwaƙwalwa ka ce za ka je makaranta. Wani wallahi in ya zauna ya san bai yi cefane ba, da ya fara ƙur'an sai ji abin ya mance, sai ce ab shi ban yi cefane ba, sai ga ya aji. Kana ina wani ke ban labari wani, astaghfirullah, wani bawan Allah ne na jan sallah, to aka yi kwana da kwanaki ba a ci abinci a gida ba. Ya zo zauna mana yana jan sallah, shuru bai sallame ba. Ashe ya shiga kogin tunani ba a yi cefane ba na gida. Wacan sai ce Allah ya sawaka, wai sallama kenan, Allah ya sawaka, inna lillahi. Allah ne ban labarin na ce kai malam, Allah ya sauka kuma, astaghfirullah alazim. To lalle kan Allah ya sauka din. Allah ya kyashe mu da talauci. Shi yasa kullun kai ƙoƙari yaro ka matsa masa yi karatu. Aliyu Na Mangi ce ina cikin makanta ubana ce kai karatu. Yace sai ya ce mani kai karatu ko da baka ganin rubutu, in kana yi ka wadatu. Wai sai ubana ce kai karatu Aliyu, ko da dai baka ganin rubutu kai makaho ne, in kana yi ka wadatu. Arabtum? Saboda haka ya ne ya gama faculty a 19 kuka ce nawa? 67. Shekarar da aka fara yaƙin basasan Najeriya, yaƙin Ojukwu, yaƙin Ibo kenan. An gane ko? Muntasiban, amma muntasiban ne. Menene muntasib? Wanda ba wai kawai yana yin karatu a ba cikin jami'a yake ba, kawai a dinga turo masa courses ne lokacin jarabawa ne, shine muntasib. Musamman wasu sukan yi me ake cewa part time ko? To shine muntasib ke. Wa kana tartibuhu, kuma in ka koma jerin sakamakon shi, al'awwal, was first, ya zo na farko, kamar kace ya tashi da darajar sharaf, mumtaz ya samu, excellent. An gane? Min bainal khirijin, tsakanin da suka fita. Shin mutum ya samu first class alama ce mai kyau, amma ba lalle ba ne ka ce mai ilimi ne. A iya samun wanda ya fita da third class, ba ma son wannan. Amma kuma in ba ka yi sa'a ba, ko kuma in ka yi sa'a sai ka iska sai baka mamaki, sai ba wancan ruwa. Amma ba shi ba ne galibi. Shi za ka iske da yawa ɗalibai wanda suke da first class jami'a kan riƙe su, saboda ana zaton akwai alkhairi wurin. To amma kar ka dogara da wannan kwalin kawai, tartib, ka haɗa da kuma hali na gari da nagarta da dage makaratun, karatun da za ka yi ya zauna, ba wai don ka karanta muƙarrar kuma ka yi jifa da shi ba. A taƙaice wannan kun ga mun ɗan daɗe a shafin saboda sanin tarihi da tarjaman ɓangaren karatu ne muhimmi. Sai mu je ga shafi na gaba.
وظائفه. اختير
Ikhtira.
اختير للقضاء، فعمل قاضيا في محكمة المدينة النبوية الكبرى منذ عام 808 بعد 1300 هجرية حتى نهاية 400 بعد 1000 هجرية. وفي عام 90 بعد 1300 هجرية عين مدرسا بالمسجد النبوي الشريف، فدرس فيه الفرائض والحديث، واستمر حتى عام 400 بعد 1000 هجرية، ثم عين بعدها بسنة وكيلا بوزارة العدل، واستمر في الوكالة حتى عام 13 بعد 1400 بعد هجرية.
وعين أيضا عضوا لمجلس القضاء الأعلى بهيئته العامة، ثم ممثلا للمملكة في مجمع الفقه الإسلامي الدولي، وعين رئيسا له منذ عام 5 بعد 1400 هجرية حتى تاريخه. وعين أيضا عام 5 بعد 1400 هجرية عضوا في المجمع الفقهي لرابطة العالم الإسلامي. وفي عام 13 بعد 1400 هجرية عين عضوا في هيئة كبار العلماء وعضوا في اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء. وفي أثناء عمله في القضاء واصل الدراسة منتسبا في المعهد العالي للقضاء، فتحصل منه على العالمية الماجستير والعالمية العالية الدكتوراه.
To daga cikin ainihin aikace-aikacen shine waza'ifahu kenan. Kaji mahaifarsa, kaji malamansa, kaji irin darussa ta kuma ayyukan da ya fa. Shi ma ɓangaren tarihinka ne ai. Ikhtir al-qada, an zaɓe shi, ikhtir ya zama alƙali shine ikhtira, an zaɓe shi don ya zama alƙali. Fa'amila qadiyan fi mahkamati al-madina an-nabawiyya al-kubra, yayi aiki a babban kotun Madina al-kubra ko منذ am tun shekara ta 1380 da nawa takwas har zuwa ƙarshe shine hatta nihaya shekara 1400 hijiriya. A shekara ta 1390 uyyina mudarrisan, an naɗa shi a matsayinsa na malami mai karantarwa bil masjidin nabawi sharif, a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda daraja ce, sharaf ne, sai iliminka ya kai a ci har an baka kujera ka karantar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa darasa fihi al-fara'id, a ciki ya karantar da ilimin gado, wal haditha da ilmin hadith, wastamarra ya ci gaba hatta am har shekara ta 1400. Thumma uyyina ba'daha bi sanatin kamila, haka ne bi sanatin, bayan shekara da aka rada shi wakili na ma'aikatar justice, wizaratul adl. Akan cewa na ai shine wakilin ma'aikata kaza a wuri kaza. Wastamarra ya ci gaba da wannan aiki fil wikala a matsayinsa na wakilin ma'aikatar adalci ko ma'aikatar shari'a har shekara ta 1413. Wa uyyina aidan, daɗin daɗawa an naɗa shi ne uyyina, an naɗa shi udwan member, shine udwan member li majlis al-qada'i al-a'la bi hay'ati al-amma, wato member na babban majalisar alƙalanci, wato a babbar ita wannan hukumar. Thumma mumathil mamlaka, aka naɗa shi wakilin as-Saudiya, shine mamlaka, wakilinta fi majma'il fiqh al-islami almai Ad-dawli.
الدولي.
Wasu kan ce ad-duwali, kuskure ne, ba a nasaba ta hanyar hada jami, sai ka ce ad-dawli. La yanbaghi an taqula ad-duwali. كثير من هذه الأخطاء تكون منتشرة في بعض الناس الذين لهم ممكن قلة في معرفة كيفية نسب النسب في هذا المجال. لا تقول الدولي، لا، الدولي. Aka naɗa shi wanda ke wakiltan Saudiya wato a majalisar kula da sha'anin fikihun musulunci na duk duniya. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Wa uyyina, aka sake naɗa shi ra'isan lahu, ya zama kai shine ma shugaban almajal fiqh ɗin kuma. An gane ko? A shekara ta 1405 hatta tarihu, har zuwa wannan lokacin da ake maka magana. Wa uyyina aidan, daɗin daɗawa an sake naɗa shi dai a shekara ta 1405 udwan member. In ka ce udwan member, to menene membership da Larabci? Wa zai bani? Al'udu member. To menene membership din bil arabiyya? Uyyina Zaidun udwan fi kaza, idan walahu mai na'am na'am. Zaid was appointed as a member In XYZ, then he has membership. Ko kuwa? To menene membership da Larabci? Udu, member. طيب، من ماذا أخذ كان عضوا؟ ناجي wani ya faɗa? أعضاء جمع عضو kenan. عضوة لا، عضوية. جميل، sai ka ce عضوية. هل لك عضوية؟ نعم، عضوية، another membership. أين كارت عضويتك؟ Ina membership card ɗinka? عضوية، عرفتم؟
نعم.
طيب، saboda haka an naɗa shi عضو, member a ina? A المجمع الفقهي لرابطة الإسلامي ko? Wato rabita headquarter ce, ko ka ce ƙungiya ce, headquarter ce, ko ka ce hukuma ce, na'am, wadda take kula da sha'anin musulmin duniya. To tana da yanki-yanki, ɓangarori. Daga ciki tana da ainihin abin da ake kira Fiqh Council, المجمع الفقهي. Fatawarsu na da matuƙar ƙarfin gaske. Duk wani ɗalibin ilimi za ga yana cewa abin da na faɗa shine qarar na المجمع الفقهي. Ya zama magana ka tana da mustanad zuwa ga abin da ma'abota ilimi suka ce. وفي عام, a shekara ta 1113, عين عضوا في هيئة كبار العلماء, an naɗa shi memba a cikin majalisar manya-manyan malamai. Saudiya suna da tsari, ba kowa ke ba da fatawa ba, sai in kana cikin هيئة كبار العلماء, the Council of Reputable Scholars, هيئة كبار العلماء. An gane ko? Cikin yanzu muna akwai su da manyan malamai cikinsu, irin su Dr. Abdulkarim Al-Khudayr, irin su Muhammad Al-Mukhtar Al-Shanqiti, malami a Jami'ar Islam ta Madina. Daga baya nuna muku cewa saboda ba a son ta ci barkate, fata wannan ba za ka ba da ita ba, sace koma zuwa ga هيئة كبار العلماء. Da muna da wannan a ƙasar mu, da ya taimaka mana wajen rage rigimu da yawa. Ba kowa ya ba da fatawa ba, ka ce a mai da maganin zuwa kibar ulama. Allah ba mu irin wannan don komai ya tafi daidai. Sannan kuma ina ne?
وعضو في اللجنة
Aka sake raɗa shi a babban kwamitin ba da fatawa. Waɗannan abu guda biyu a Saudiya, a ce ai memba ne a هيئة كبار العلماء, kuma memba ne a اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء. Yana da membership a Grand Committee, babban kwamiti wanda aikinsa ne البحوث العلمية, bincike na ilimi. Da ka jefo musu, yanzu ka ɗauki misali bankin madara, kun san shi? Milk bank yana na yanzu nan. Yanzu akwai ƙasashen da sai a je a tato nonon ya mace, a tara a cikin kwalba a ajiye. Duk wanda ke buƙatar wannan nonon ya zo ba da kuɗi ya saya, ya je ba yaro sha. Wannan ana kiransa nazila. Abu ne wanda ya faru a wannan zamani. To dole a samu malamai a ce to ku je ku yi bincike, ba mu amsa kai, don nazila ce minan nawazi. Mun san dai akwai blood bank, bankin jini, ka je ka sayo a yi ƙarin jini. To yanzu an kai kuma akwai bankin nono, har da bankin maniyi. Oh, la ilaha illallah. Al'allamatu bin Uthaymin ya ba da fatawa akan bankin nono baya halatta. Mutum ne aka ce wannan yaro baya shan nono, uwarsa ta mutu, to ku zo mu je asibiti kawai, ga nono nan da yawa na ruwa an tara su in hygienic condition kamar da ke cewa, sai su saya ya sha. To shikenan, in ya sha, wani yaro ma ya sha, suna iya haɗuwa a wata duniyar sai aure tsakaninsu. Kuma kai ka sani Allah ya haramta auren wadda kuka sha nono tare, haka ne? Ku bani ayar. Wa akhawatukum wa akhawatukum wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Matar da ta shayar da kai nono, haka duk yarinyar da aka haɗa ko a kai, ba ma wannan ba, ko mutum ne cikin ku ba ɗaya ba, in dai kuka sha nono, to yarsa ba za ka aure ta ba. A cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas, na faɗa a mimbari ai a matsayin tsokaci. Aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko za ka aure yar Sayyidina Hamza? Sai ce la.
Hiya la tahillu li innaha ibnatu akhi min ar-rida'a. Ai ita 'yar ɗan uwana ne a shan nono, amma ai ba sun fito ciki ɗaya da Hamza ba ne. Sai annabi ce wa ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu min an-nasab. Cikin Bukhari da Muslim. Shikenan bai halatta ba. Saboda haka daga wannan wancan maganan bankin nono akwai matsala ƙwarai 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 da gaske. Ina nufin abu zai fito sabo, to ina fatawar? Yanzu an ce an yi aure a Facebook, mece ce amsa? Dole malamai su yi bincike, su yi nazari. Ko? Menene hukuncin ɗorawa kafiri ya ba da jini a ɗora mara lafiya? Muna neman fatawa. Gafata malam, na hau jirgi daga Najeriya zuwa kaza kaza kaza, ya zan yi sallah? Kwanaki wani ma'aikacin VOA, Ali Haran, da ya bugo min waya daga Washington DC, ya ce malam, bana an tura ni aiki a Alaska, can tsakanin America da Russia, kuma sukan yi kusan kusan ba sa ganin rana, ya za su yi azumin su? Kana buƙatar fatawa. Menene hukuncin ainihin ya mace ta je a ajiye mata gawa, ta yi kace-kace da gawar saboda ƙoƙarin gano abin da ya kashe wannan gawar? Larura ne, kun san dissection, dissecting the body a medicine. Me hukuncin wannan? Menene hukuncin mutum ya yi amfani da kwalin ɗan uwan shi ya nemi aiki, kuma yana aikin da kyau, amma kwalin ba nashi ba ne? Menene hukuncin cikin kazan da aka ɗebo naman mushe aka ba kazan ta ci ta girma? Kai kazan ka ci ko ba za ka ci ba? Me za ka ce game da shukar da aka sha da ruwan najasa? Shuka ce amma fitsari aka bata kuma ta girma, ga ta nan cata koriya shar. Ya za ka yi? Me za ka ce game da motar da ake ɗora mata giya? Kun san akwai? Wallahi mota wai giya take sha kafin ta motsa misali. هذه الأشياء مسائل فقهية نازلة لا بد لرجال أن يتصدى لها. To Saudiya ba ka musu ganganci. To shi wannan malami, don ƙara ganin wato ƙimarsa, an naɗa shi memba a kwamitin ba da bincike da nazari ko abu ne ma. Kuma wani abin da zai baka sha'awa, in aka zo musu da fatawar da ta sha kansu da ta shafi ƙwarewar likita, sukan ci a ainihin atibba ta'alu akhbiruna, me kuka sani medically? Dan ka san malami akwai abin da yana buƙatar ƙwararre. Ai an tambayi Ibn Uthaymin, Allah ji kan malam, ga mutum malam, menene hukuncin mace ta sha ƙwaya, ina nufin magani, dan jinin ta ya tsaya dan ta samu daman ɗawaful ifada? Saboda kai ka sani mace in tana jini ba ta ɗawafi, haka ne? To ta ƙara aikin haji, za su koma ƙasarsu, ga jirginsu, booking ɗinsu, kuma ga jini. Sai malam yake cewa likitoci sun bani labari, kaji mahallin shahidin. Shi dai ce a shari'a babu laifi, amma yau da gobe zai iya haifar da matsala, saboda yani jini ne na ɗabi'a, sannan ka je ka takura shi ka ce kare zo, idan kai blocking natural flow zai haifar da matsala. Almuhim, kaga ya nemi fatawar ƙwararre a fagensa. To ita wannan lajina da wannan malami mai girma ya rasu yau da rasuwansa kusan shekara nawa, za mu zo kan wannan. To memba ne a cikin wannan kwamiti ɗin. Ci gaba. Wa fi athna'i amalihi fil qada, a lokacin yana aiki na alƙalanci, bai tsaya ba, wasalar dirasa, ya ci gaba da karatunsa na zamani, muntasiban, a matsayin part time, muntasiban kenan, fil ma'had al-ali lil qada, a babban cibiyar tarbiyyantar da alƙalai da ke Makka ɗin nan. Fatahassala minhu alal alamiyya, har ya sami digiri na biyu, shine al'alamiyya, magister, sannan kuma al'alamiyya al'aliya, da kuma digirin digirgir, ad-doktora. Wato ainihin waɗannan su ne kaɗan cikin aikinsa da irin abin da ya kasance. Ci gaba.
مؤلفاته.
وللشيخ بكر حفظه الله مؤلفات عدة تمتاز بالدقة في البحث والجزالة في الأسلوب، طبع منها نحو 50 مؤلفا منها.
Madalla. Malam yake cewa to bayan nan sai kuma littattafansa allafat. Sheikhu Bakar sai ya tsaya masa addu'a, Allah ya kare shi. Kaga lokacin yana raye ne, da bayan ya mutu zai ce me?
رحمه الله.
Madalla. To yana da mu'allafat. Shin mu'allifat za mu ce ko mu'allafat?
مؤلفات.
Mu'allafat. Limadha ya jama'a?
اسم المفعول.
اسم أين المفعول؟
مفعول.
أين المفعول؟ اسم المفعول. لذلك بالفتحة لأن التأليف وقع على المؤلفات. Da mun ce mu'allifat lakana isman lil fa'il wala la? Saboda ka yana da mu'allafat, littattafai rubutattu idda masu yawa, tamtazu biddiqqa fil bahth. Littattafan, subhanallah, wato sun keɓanta da keke da keke. An gane, littattafan sun keɓanta da wato ƙwarewa, shine diqqa wajen bincike, wato baya ɗauko maka matsala bai bincika ba. Wal jazalati fil uslub, da kuma yalwar uslubi, ba zai baka lafazi murɗaɗɗe ba, zaka ji magana daki daki ta yanda zai saki lafazi ka amfana da shi. Ɗubi'a minha, cikin littattafansa an rubuta daga ciki nahwa 50 mu'allafan, kamar 50 daga cikinsu. Zai koro maka adadinsu ko da ba duka ba, in ya so sai mu je ga abu na gaba ko?
نعم. ابن القيم حياته وآثاره وموارده.
Jamil.
ثانيا.
To ɗaya bayan ɗaya.
نعم.
Ka ɗauke su don Allah, cikinsu ku je ku samu littafin ɗaya ka karanta, ka je da yake wasa da Arabiya, don ka ƙara gane abin da aka faɗan nan. Yana da littafi mai suna Ibnul Qayyim. Ya ɗauko Ibnul Qayyim ne ya yi darasar rayuwarsa, don yana daga cikin malaman da yake ji da su ƙwarai da gaske, har sai da ma ya gyara yadda wasu ke faɗin sunan Ibnul Qayyim. Na karanta littafin Ibnul Qayyim, Malam Ibnul Qayyim, hayatuhu, rayuwarsa, wa atharuhu, da ainihin abubuwan da ya bari, shine athar ko, wa mawariduhu, da kuma inda yake ɗauko karatunsa. Shin Ibnul Qayyim al-Jawziya ne ko Ibnu Qayyim al-Jawziya? Sai da ya gyara. Masu cewa Ibnul Qayyim al-Jawziya sun yi kuskure. In ka ce Ibnul Qayyim bil alif wal lam, to kar ka ce Jawziya. In za ka ce Jawziya, to ka cire alif, sai ka ce Ibnu Qayyim al-Jawziya. Yawan nan bayani, wato dan headmaster makaranta ce da Abul Faraj ya jagoranta a Baghdad, ana kiranta Aljauziya. To baban Ibn al-Qayyim sai zama shine headmaster. A lokacin suna kiran headmaster Qayyim, wato tsayayye, kamar da kira malam Ibn Daqiq al-Eid. Araftu? To cikin littattafansa akwai wannan littafin, ku same shi. Na biyu.
ثانيا التقريب لعلوم ابن القيم.
Dan ka san yadda ya damu da Ibn al-Qayyim ko? At-taqrib li Ibn al-Qayyim, wato kusato wa mutane ilimin Ibn al-Qayyim. Da ya duba ga Ibn al-Qayyim kogi ne wanda ba shi da iyaka, ce kai, bari in yi rubutu dan kusato wa mutane da ilimin malamin nan. Shi ma littafi ne, kila baka taɓa jin littafin ba. Maza ka aika masu zuwa aikin hajji, da Allah ka so min at-taqrib na Bakar Abu Zaid, dan ka kwashi garaɓasan wannan abin da aka faɗa game da shi. Littafi na uku, malam.
ثالثا فقه النوازل.
Ya sala.
مجلدان.
To kaji ko, fiqhun nawazil littafi ne, fiqhun da ke magana kan abubuwa sababbi. Suna ba da misali annawazil. Menene annawazil? Yanzu hatta kai wai an ci gaba ma, ƙari kan abin da na faɗa, ana yin cloning. Kun san cloning? Wai san cloning cikinku? What is cloning? Today in the modern society, there is an medical advancement known as, what is cloning? In Arabic, ilmu tanasukh. ايش tanasukh? Ana iya ɗebo ƙwayoyin halittan wanda ya mutu shekaru 50 a dasa mai rai, sai hali irin nashi, komai da komai iri ɗaya. Kai jama'a, to me fatawan malamai? Shine annawazil.
To sai da ya kalli abu, saboda idan ka ce a yanzu ba magana ijtihadi, to abubuwa sababbi ga sun zo mana, ya za ka yi da su? Ko mutum zai je banki ya ɗebo naira 10,000 sababbi karkar mint suna ƙanshi, ya ce to ga naira 10,000 ɗauka, amma ka bani 11,000 tsofaffi. Me dalilinsa? A to ai wannan sababbi ne, ka in ka je ƙauye ai za ka burge, ka yi burga, babban mutum ne kai misali. Kuma sai yadda wannan yana cikin annawazil a zamani a yau. Wannan haramun ne, bai halatta, nazila ne. Yanzu ka tashi daga Kano za ka je aikin hajji, yaya kake yi da miƙati? Ba halatta ka wuce miƙati, in ka wuce sai ka ba da jini. To ya ake yi? Suka ce kana barin Malam Aminu Kano airport da kusan awa 3 a sama, lallai ka zo saitin miƙatin ƙasarka. Ina kenan? Juhfa. Tare da wannan ba nazila ba ne, amma tsarin tafiyar yana cikin nazila. Ga sunan da yawa da yawa. Menene hukuncin ciniki a intanet? Yau kana iya shiga intanet, ka shiga Jumia, ka shiga wacece wacece, ka yi ciniki kuma kawo ma kayan. Me hukuncin? Yana cikin annazil. To sai tattaro, kasan mutum ya rubuta a wannan fagen ya ba shi kuma haƙƙinsa, to ya kwankwada daga ruwan ilimi, yana daga cikin littafansa. Shi ma ka same shi. Allah ya samu dace. Na uku, Na huɗu.
رابعا. معجم المناهي اللفظية.
Ya salam, mu'jamul manahi lafziyya sunan littafi ne. Mu'jam littafi ne wanda ya ɗauko wato lafuzan da bai kamata a furta su ba, ya jera maka su. Kamar mu da Hausa ana samun lafazi ana faɗa amma ba su kyauta ba, daidai ba ne. Duk ɓarawon da ba a kama ba sunan shi Muhammadu. Hausawa suna wannan magana, amma haramun ne ka faɗi wannan magana. Yana cikin almanahin lafziya. Lafazi ne ana furtawa, lakin la yajuz. An gane ko? Irin lafazin ne ta taro su. Na gaya muku da Hausa ne don kusan ku gano abin da misali. Kuna da wani karin maganan kuma? Takanda Allahn zaki, baƙonka annabinka. هذا لا يجوز يا أخي. نعم. إيه مين؟ لا إله إلا الله، أستغفر الله. هذا من هذا ba halatta ya أخي الكريم. Taya Allah kiwo ya fi Allah. Eh to gaskiya ne, inda wannan lafazi ba shi da kyau, kalmar tayawa Allah zaka taya? La. Na tattaro irinsu kusan gudun fiye 200 a cikin wani rubutu da na yi misali. An hira da ni a kansu a gidan talabijin a Khartoum, na ce suna daga cikin kwaribin Bahaushe a Hausarsa. To kusan irin haka ne malai, dan yana da irin wannan fagen ƙwarai da gaske. Za ku ji har da inda ya rubutu akan taghribul alqalb ilmiya, inda ya caccaki takardar doktora da sauransu misali. Ya ce asali lafazan daga coci misali, ba su ba ne hakikanin ilimi, tare da kuma yi araftun jazaman ne shiga karo wuta, waye gaya maka in ta tuba fa? To irin su misali, ko ka ji an ce ai in ka taba na lahira sai fi ka shan wahala, wanda ke lahira yake shan wahala. To irin waɗannan ne misali za ka ce tattaro su ya rubutu a kai don kasan suna da dukka, ba su wasa da lokacinsu. Na huɗu kenan. Na biyar fa?
خامسا طبقات النسابيين.
In ka ce tabaka shine wato aji, aji na mutane. Misali a ƙasanmu za ka ce tabaqatul siyasiyyin, wannan ajin 'yan siyasa. Tabaqatul a'imma, ajin limamai ne. Tabaqat, araftu? Ko sahabai ai tabaka tabaka ne.
نعم.
Tabaka tabaka ne. To sai da ya kalli waɗanda suka ƙware wajen sanin salsalan mutane sai littafi a kansu. Shi ma muhimmi ne. Na biyar.
سادسا.
Wani shi na shina.
معرفة النسخ الحديثية.
Yawa, inda za ka san inda hadisi wani ke shafa wani. Waye a gurguje zai bani misalin hadisi da ɗaya shafe ɗaya?
كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها
Kuntu nahaitukum aha ala fa inna tudhakkirukum Da na kasance na hana ku kai ziyara kabari da ya ce, amma yanzu kenan an shafa hukuncin. Na'am, na'am. Alma'u min alma, me yake so ka ce? Na'am, wanda ya ce me? Ina ka samu shafi a wurin? Karfakum Allah. Sai dai ka ce an faɗaɗa ma'anarsa. Ya ce alma'u min alma, ruwa daga ruwa ne. Eh, magana ka gaskiya ne, domin wannan zai baka dama ka fahimci idan mutum ya kwanta da matarsa har sai in mani ya fito tukun zai yi wanka. Dan ma'anan hadisin ruwa daga ruwa ne, ma'ana ruwan wanka a dalilin ruwan mani da ya fito ne. Ko ba gane ba? Amma kuma aka ce a idza jalasa ban arba, shikenan. In dai mutum ya kwanta da matarsa, anzala aw lam yunzil wajaba al-ghusl, ko mani ya fito ko bai fito ba. Araftun? To irin waɗannan ya tattaro dan ka san ko da ɓawon gyaɗa ne, in ya kamata a yi rubutu za su yi. Ba su wasa da time ɗinsu. Allah ka ba mu irin yana so, ka kuma tsarkake zukatanmu. Na bakwai.
سابعا، التحديث فيما لا يصح به حديث.
Wannan kuma irin hadisan kamfani kenan. A dinga ya abin da nake kira hadishi. Kaga malam a yi ta faɗin hadisin ƙanzon kurege, shi ma ya yi irin na misali malamin nan na Masar, ina raye, Allah ya ƙara masa lafiya, Abu Ishaq al-Huwaini, mai suna Annafila fil ahadith al-mawdu'at wal batila, mujalladi 2, so beautiful. Da kuma al'ala'il masnu'a fil ahadith al-mawdu'a, da kuma al-fawaid al-mawdu'a fil ahadith al-mawdu'a. Haka kuma na Shaukani, al-fawaid al-majmu'a, ce da kai hadisi kaza da ke yawo a bakin mutane hadisin kanzon kurege ne. Ka ɗauki misali wani hadisi: law kana ruzu rajulan lakana halima. Wai da shinkafa mutum ne, wallahi da ta yi haƙuri. Haza hadith. Sai wani ce malamin nan yunwa yake ji. Astaghfirullah alazim. Me kawo shinkafa cikin magana ku? To irin waɗannan saboda suna kishi kada hadisan ƙarya su kai ga al'umma, sai suka yi rubutu. Kalli aikin Imam al-Albani malam. Ina irin Albani a wannan ɓangaren? Silsila ahadith ad-da'ifa ha balagha al-ghaya. To shi Bakar Abu Zaid, min al-kutub allati allafaha ayyama kana hayyan hadha al-kitab alladhi lahu raqam ايش؟
التحديث.
Aha, at-tahdith ko bayyana wa mutane abin da bai inganta ba na daga hadisi. Na takwas.
ثامنا، حلية طالب العلم، وهو أصل هذا الشرح الذي نقدمه لكم.
Aha, an zo gida ko? Cikin littattafansa akwai littafin nan ta ɗalibai ilm. Me na fassara muku hilya? Ado. Akwai wata Hausa tsohuwa ana ce mata me? Kwandage. Kwandage, ba fa kwandala ba. Kwandage, in ka ce kwandage shine ado. Eh, kakannin mukan ce ai amarya an kwandagantar da ita, ma'ana an sa mata kayan ado da kwandage da lu'u-lu'u da sauransu misali. Don ka ce kwandage, ado kenan. Wato wannan littafi na karantar da kayan da ɗalibi zai ci ado ba da riga ba. Hali na gari, gaskiya. Okay, da Turanci, how can you translate hilya in English? Try in your spoken language. Now, adornment, I like it. Yeah. Adornment of me, the seeker of knowledge, ko beautification of a seeker of knowledge. Of zamu ce ko for? Dan da bambanci. Ni zan fi sha'awa ka ce for, dan possession ne, tare da of mallaka ne. So adornment of ko for the seeker of knowledge. Littafin da ke magana kan ado da ɗalibi ya kamata ɗalibi, mu ɗalibai ɗabi'unmu su zama daban. Saboda mu a na almajirai, Wani lokaci mustahabbin mu sai zama makaruhi, a makaruhi zama haramun. Eh, saboda ai kana kan wata ni'ima ne da Allah ya baka. Shi yasa ina kira zuwa gare mu, mu nisanci jayayya. Kar a ganka inda bai kamata ba. Mai ta'alimi yana cewa ko abincin bakin hanya kar ka saya. Saboda mai malam haramun ne? Ce ba haramun ba ne. Amma kifin bakin hanya ko tsire ko balangu, wani bawan Allah ya wuce ya haɗa yawo ba shi da kuɗi, saboda haka albarka ta tafi. Ka ji fahimtar sa kuma. Wai kai in ka zo ka saya ka saya mara albarka. To shi wa ya ce ya kwaɗayi? To ai dole ya wuce ai misali. Su saboda tsintseni suna ganin kai ya kamata ma kar ka saya wannan. Shi za suke cewa ya kamata ma hatta ta'alimul muta'allim a karantar da shi. Za ku gani ya faɗa nan gaba. Araftum? To yana da wannan littafin. Sai littafi na gaba ce me?
تاسعا التعالم.
Haka ne ko?
التعالم.
At-ta'alum. An gane ko? Dodori don malanta. Dodori don malanta. In ka ce at-ta'alum, wato kana claiming kana da ilimi bayan babu shi. Shine ta'alum, shine dodori don malanta. Ba at-ta'allum ba. At-ta'allum neman ilimi, amma at-ta'alum pretension, you pretend to be knowledgeable. That is at-ta'allum. You are just pretending to be knowledgeable. You are not. You are stuck ignorant. So he wrote a book on that, at-ta'alum. Da haka aka ce haza muta'alim. Wani mai da'awar ilimi ne fa, muta'alim. Amma muta'allim, mai neman ilimi ne gaskiya. Allah kar ka samu zama muta'alimun.
آمين.
To sai littafi akan wani ya kwankwashi kan mai ta'alumi. Ya yi ta surutu a ce da Allah ba ma hadisi, sai ka ji hadisin ƙarya ne. Fatiha sai ta sha wahala a bakinsa. Ya zama pretentious. He pretending. Ya littafi a kan shi. Shine dodori da mai malanta ko neman ilimi. Cikin littattafansa na 10.
عاشرا الرقابة على التراث.
Ya salam. Ar-raqaba ala turaf. Maintaining the heritage. The maintenance of heritage. Wato abinda ka tashi ka gan shi na kayan gado mai kyau to ka riƙe shi. Shine ar-raqaba. Sanya ido kan kayan gado na ka tashi a gidanku. Gidan ilimi ne. Kuma sai kai sakaci? La. Hausawa sun ce kyan ɗa?
Ya gaji uban shi.
Kyan ɗa?
Ya gaji ubansa.
Idan uban kirki ne ko? To ina zuwa. Yanzu misali ubanmu Annabi Adamu, Allah ya ƙara masa aminci, da me ya fifita akan mala'iku?
Ilmi.
To ashe duk wanda ba neman ilimi bai yi arraqaba ala turaf ba. He didn't preserve the heritage. Kowa ya nemi ilimi. Wannan baya kore ai gidanmu manoma ne. An raqaba ka kiyaye. Amma raqabar ka ta kasance mai kyau. Kar ka zo mana ka ce ai mu gidanmu mun saba girman kai. A wannan ka zagi kanka ai misali. Wannan ai ba turaf ba ne. Ko ba haka ba? Ko ka san akwai mawaƙin da ya ce ni mawaƙi ne amma ni ba na son ɗana ya gaje? To malam ya rubutu don ka san littattafan da ya bari kafin ya koma ga Allah. Ar-raqaba ala turaf. Sai na 11.
11.
Na goma sha.
تقريب الألقاب العلمية. تقريب الألقاب العلمية.
To ni gaskiya ban sani ko sun yi kuskure ba ne. Ni abin da na sani taghrib ne ba taqrib ba. Gaskiya wannan kafin ina da reservation. Ghainun ne taghrib, taghrib. Abin da na sani kenan. So da Allah ku ja layi ƙarƙashin wannan kafin ɗin. Ba taqrib ne, la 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 la. Fi ma qara'tu huwa tagh bil ghain laysa taq bil qaf. لأنك إذا قلت تقريب يعني كأنه تقرب، ما في معنى. عرفتم؟ Shi abin da yake magana taghrib daga gharbu, westernizing the educational titles. He is criticizing that. Ya ce yanzu misali lakabi na ilimi an mai da shi na West. Injiniya sai ka ce injiniya, in ba ka ba ku yi rigima da shi. Shi baka sani injiniya ba, ba za ka ce injiniya ba. Taghrib. Kwali sai ka tallata kana da ainihin certificate, kana diploma. Sai da ya ɗauko tarihin hatta doctora Asali daga church ne, dan ka sani. Doktora laƙabun kanasi, ba wani abin kafafa ba ne idan baka ɗauki abin da mutunci ka gyara zuciyarka ba. Haka magister laƙabi ne wanda yake ba namu ba. Shi yasa a farko suke kiran digiri na biyu al'alamiya, sai suka ga kai zai fi da ce magister, amma ba namu ba ne. PhD kuma suke cewa al'alamiya al'aliya, tun da kololuwa ne. To malam sai da ya rubutu ya ce to ga asalinsa, me na wani kafafa da horon hanci a kai, ka nema da zuciya mai tsarki. To yana cikin ba shi ma ku samu littafin. Dan Allah ina fata mai maka mu alƙawari cikin littattafan nan da za mu ji, ya kamata a ce aƙalla muna da guda uku ciki. Kun yi alƙawari? Have you promised to possess three out of these books written by the Sheikh? How can you get these books? How can you source these books? Where? I beg your pardon? Na za ku same su? Wasu kila a Kurmi za ku iya samun su. Dan yanzu masha Allah matasan mu suna ƙoƙari. Na san dan uwa Ibrahim dan Nijar, na faɗe shi domin yana cikin masu ƙoƙari ƙwarai su kawo littattafai. Har ta wani lokaci in mun je waje muka ma sai wahala ba, a Kano za a samu. Ya ƙwarai da gaske. Muhimmin abu, ko kai ka buɗe mana shagon sayar da littattafai, ka hutar da mu. Sa ribarka, we will buy. Mu a wurin mu littafi ya fi ko muhimmanci. Allah kuwa. Ɗalibin ilimi da ka sace masa littafi gara ka sace kuɗi, in ma sai an sace kuɗi. Saboda wani littafin ba za ka same shi. Haka ne? To nake cewa waɗannan littattafai da aka faɗe su fiye da 50, ya faɗi kaɗan ne kawai. A ci baka da ko ɗaya? A cikin daura da muke yi, muku manta wanda suka halarci na Zaria, muna karanta littafin ya sunan shi Raf'ul Malam. Ai kaga ya caccaki ya ce bi baiti shehi kutubun qad sharaha. Malam ya tara littafi a ɗaki, sai dai ya kalle suka ce kai, kaga wannan mujalladi kaza, sai wata guda bai karanta ba.
فجمعها ولكن
Eh, ya tara bai karatu ba. Ya zama cosmetic. Da an shigo ce a ci kawai ai ba dama ne. Kaga littattafai kuwa? To wallahi ɗaliban ilimi mu gyara zukatanmu. In ka kuskura ka tara dan a ce ka tara, Allah na kallon zuciya. Allah ka gyara zuciya.
آمين.
So a cikin littattafan malam, wannan littafi na ce ku gyara ba taqrib ba ne.
تغريب.
Daga gharbu, westernizing, wato mayar da lakabi title na abin da misali. Yanzu ka ɗauka, kana iya samun hafizin Ƙur'ani gangaren zai iya karanta maka kusan Muwatta a cikin birni, amma ba shi da koda certificate, ba shi da kima. To shi ya soka, shi yake soka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne?
Haka ne.
Yanzu har ku kun yadda ai arewacin Najeriya mun ci baya ilimi, ni ban yadda ba. Da Ƙur'anin mun ci baya? Da sunnan mu? Da Arabiyan mu? Ka ɗauka Turanci shine ilimi? To akan wannan ya magana ya caccaki masu ra'ayi. Taghribul alqabil ilmiya, yammatar da bokantar da laƙabi irin na ilimi.
نعم.
Araftum?
عرفت.
Ci gaba.
ثاني عشر.
Na 12 cikin littattafan malam.
آداب طالب الحديث من الجامع للخطيب.
Ya salam. Ɗalibin hadisi ga irin ethics, the ethics of the student of hadith, ethics, ko kuma ka ce ainihin etiquette, shine adab, ladubba da ya kamata ɗalibin hadisi ya latu da shi. Baya kwaɗayi, baya girman kai, baya wasa, kullum yana yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita aiki da sunna, shi daga cikin adab. Shi ma ya rubutu akan wannan, amma ya ɗauko daga Aljami na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi. Sai kuma me?
ثالث عشر، التراجم الذاتية.
Madalla, biodata. Biodata, tarihin kanka da kanka. Sai da ya ɗauko wannan, ya za, how do you write your biography? At-tarajum adh-dhatiyya. Ni ne wani dan wani, wai ya gaya maka ga ma yanda ake rubutu. Kar ka tara ma kanka ƙasa, ka yi tawazu. At-tarajum adh-dhatiyya shi ma littafi ne.
الرابع عشر.
So yana da kyau ka samu littafin in za ka yi Allah, in za ka rubuta tarihin kanka ga ya mutu ko ga yanda za ka yi. Allah kyauta. Na'am.
الرابع عشر.
Cikin littafin malam na 14.
العزاب من العلماء وغيرهم.
Gwagware cikin malamai. Iko sai Allah. Kai, hasu ma ba ƙyale su ba. Gashi malami ya kai malami ya haɗu ba mata. Allahu akbar. To sai da ya rubutu, in kana son ka san su je ka ɗauko. Amma kar ka ce to na samu abin koyi. La la la, ba abin koyi ba ne. Ka yi koyi da Annabi Muhammad Ibn Taymiyyah bai aure ba misali.
sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Taymiyyah ma tazawwaj. Al-Imam an-Nawawi ya rasu shekara 45 bai aure ba. Ba mai sukan su kuma suna da mahangarsu, amma mu la na tazawwaj. Araftum? To sai da ya rubutu akan su al-uzzabu min al-ulama wa ghayruhum. Na'am.
الخامس عشر تسمية المولود.
Nan ma bai ƙyale ba, sai da ya rubutu akan ya ya kamata ka sanya ma yaro suna, ɗan da aka haifa maka. Shin da ya ce al-maulud namiji yake nufi ko da mace?
Duka.
Na'am?
Duka.
Me dalilin ku? لفظ المولود يشمل الذكر والأنثى ولا يقتصر على الأنثى؟
يشتمل.
هل عندكم دليل قرآني؟
نعم. وعلى المولود له رزقهن
أها. يوصيكم الله في
أولادكم.
هذا ماشي. عرفتم؟ أما لو أنك قلت غلام لكان اللفظ مقتصرا على الذكر، لكن الولد شامل مستغرق. عرفتم؟ So kenan yayi littafi akan yanda ake sanya ma yaro suna.
السادس عشر عقيدة ابن أبي زيد القيرواني والرد على من خالفها.
Ya salam, ya lahu min kitab. Aqidar Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Mace ce aqidar ne, ka san an ta magana akan shi.
Na'am.
Ikon Allah, satin da ya wuce a kansa muka yi wa mata daura a nan Tarauni, Daurawa. Eh, muka ce ko aje a rubuto ga aqidar kowace, muka ce ta mallaka daga farko zuwa ƙarshe. Ya ce babu ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'ida min wajibi umur diyanat. Wannan malami ya rasu a 338 hijiri, kuma duk malaman ƙasar nan sun san risala. Ce eh wallahi mu malikiya ne, amma wannan aƙidar ka samu ash'ariya. Shi kayf cikin wannan littafi aqidarsa Ibnu Abi Zaid da Allah ka ji inda yake cewa wa annahu, cewa shi Allah ta'ala fawqa arshihil majid bi dhatihi. Shuf al-aqida, Allah yana nan kan al'arshinsa da zatinsa, amma a lokaci guda wa huwa fi kulli makani bi menene, yana ko ina da iliminsa. Sai ka ga malami na cewa a mu za ce a to me za ka ce, kana sukan Alƙairawani? Sai wasu ka ce shi kansa Alƙairawani din ai ba ash'ari. To shine Bakar Abu Zaid mutum ne sahibul qalam sayyal, yana da flowering qalam, alqalamul jarrar, yana da yawan rubutu. Ka san rubutu baiwa ne, araftun? To cikin abin da alƙalaminsa ya kai sai da ya magana akan wato aƙidar Imam Zaid alƙairawani. Shi wannan mutum ina ne ne Alƙairawani? Ka bani geography ɗin ƙasarsa, ina ne? Na'am, jamil, mutumin Tunis. Tunis garin su Ibn Khaldun mai Prolegomena, Muqaddima. Kuma garin da ya fito ana kiran garin Kairwan. Nan ne kake da oldest university, jami'ar tafi kowace tsufa. Kada bature maka ƙarya ya ce jami'a da tafi kowace ita ce Bologna a Italy. La, we have our history. Aqdamul jami'at Kairawan, ko ka ce Baitul Hikma zamanin al-Abbasiyyin. So kana magana ilimi, mu ba baya muke ba, ba sai mun jira bature gaya mana ba. Turanci ba shi ba ne ilimi.
China ba sa English, amma suna da ilimi. America na shayinta a yau. Japan ba su da Turanci, amma Japan, je ka Detroit a America ka gani yadda kayansu ake tawawa. China yanzu suka ga dama sai su yi maka wannan ɗan jabu gwargwadon kuɗinka da dai shagalinka, kuma in sun ga dama su yi maka haya su kawo kuɗi. So Turanci suke yi, su suna ma izgilanci da Turanci. Kai ne aka zo aka yi maka mulkin mallaka, kana wani ƙafafa kamar zakara kana Turanci. Ba mun ce laifi ba ne ka koya, amma da manufa mai kyau. Yanzu an bar mu daga mai Faransanci sai Turanci. In ka je Faransa ba ruwansu da English sam. Kana son kai mutunci, kai musu Faransanci. Har Faransa ta kai mutum ba zai zama sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ba, daga cikin sharaɗi an yakuna muliman bil lughal faransiyya, tana kishin harshenta. Sai da ta ƙirƙiro ƙasashe wajen 54 ana kiransu addu'ar the francophone countries saboda yarenta. Amma sai ka iske mu yaren mu na Hausa muna wasa da shi. Misali, ga mutum yana kuskure a yare, yana yawata karin magana, wannan ba Hausa ba ne. Ina ba ku misali ne. Dole ka san luga ka kare. Misali, abin da nake cewa a wannan gabar, Ibn Abdul Qayrawani mutumin Qayrawan ne a Tunisia. Cikakken sunansa Abu Muhammad Abdullah ibn Qayrawani. Risala kuma kun san muhimmiya ne. So da Allah ku samu wannan muqaddimar, ko iyaye ko yara ko musu daura kan wannan muqaddimar, saboda ya zuba madarar tauhidi. To shi yasa shi ma cikin littattafansa muna tarjamarsa, littafi na 10 nawa ne?
16.
Yawa. Warraddu ala man khalafa, da kuma raddi kan wanda khalafaha, ya saba mata. Ita ne ita aqida, saboda aqida ce salafiyya sunniyya, ba bid'a ciki. Littafi na nawa?
Shi lokaci yayi.
Lokaci yayi? To shikenan. Har an samu awa ɗayan kenan?
Eh.
To sauran awa nawa?
Shikenan, sai mu je hutu.
To za je hutun minti nawa ne?
20, minti 20.
To shikenan, yani break for 20 minutes. We can go around and a dawo. Ni masu bacci, da Allah a yi ƙoƙari a dakatar da baccin nan.